آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici. A yan uwa, idan ba ku manta ba, a cikin wannan shiri dai muna tare da wannan babban bakon namu ne, a Malam Abubakar Hamza Zakariya, wanda ɗalibi ne da ke karatu mataki na digiri na uku a jami'ar Musulunci da ke garin Madina, kuma a ɓangaren ilimin aƙida. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, akar makalla, a wancan shiri da ya gabata muna bayani ne akan abin da ya shafi wato shirka a cikin abin da ya shafi tauhidin rububiyya, wanda an kawo misalai daban-daban. Daga ciki, wato mutum ya dinga ƙudurta cewa wani abu yana da tasiri koma bayan Allah a abin da ya shafi tafiyar da wato al'amura na duniya da dai sauransu. So kuma ina tunani ba mu kai ƙarshen shi wannan ɓangare ba, lokaci ya mana halin shi. Shin malam, ko akwai waɗansu abubuwa kuma da ƙila irin wannan wato shirka yakan shiga ciki wanda yakan taɓa wato shi tauhidin nan na rububiyya? Idan akwai, malam, za mu so ka ɗora mana bayani daga kan wannan, insha Allah.
To, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina roƙon Allah wani da ku ya sanya mu daga cikin bayansa waɗanda suke ta haƙiƙin tauhidi, suke tabbatar da tauhidi ta hanyar aikata abubuwan da tauhidin yake hukuntawa da kuma nisantan abin da zai warware tauhidin daga tushensa ko kuma ya warware kamalarsa da cikarsa.
Na'am.
Waɗanda su ne abubuwan da muke magana a kansu, su shirka ɗin, babba ko ƙarami, wanda babba dai tabbas yana warware tauhidin ne daga asalinsa, yayin da ƙarami shi kuma zai warware cikan tauhidi, sai ya zama duk wanda ya faɗa cikin haka bai yi ta haƙiƙut tauhid ba.
Haka. Haka.
To lallai a gabar da muke magana cewa shirka babba da kuma misalanta, a cikin abin da ya kamata da ya kar a manta, in an ce a shirkul akbar fin rububiyya, ta'arifinsa ya kamata a ce shine sarfu khasa'isir rububiyyati kulliha aw ba'dha li ghairi Allah azza wa jal aw ta'atiluhu azza wa jalla anha bil kulliyya.
Na'am. Na'am.
Khasa'is, abubuwan da Allah a matsayinsa na Rabbu yake ɓanta da su, na samar da halittunsa, na mallakan halittunsa, na jujjuya lamarin halittunsa.
Haka.
Khasa'isun rububiyya. A ce mutum ya yi sarfinsu gaba ɗayansu, wani ya ce ai dukkan halittanan da kake gani wani Allah ne ya halicce su, wani Allah ne ya mallake su, wani Allah ne ke jujjuya su. To kaga duk khasa'is din ya yi sarfin su ba ga Allah ba.
Na'am. Haka.
Ko kuma a'a, yarda cewa sashin su Allah ne ya halicce su, amma sashi kuma wani abin halittar ne daban ya halicce su. Kamar yadda majusa suke misali, su ce ai akwai mahaliccin haske da alheri, akwai kuma mahaliccin wato duhu da kuma sharri.
Na'am.
Kenan masu halittan biyu ne. Akwai wanda shi abin da ya halitta shine duhu da munanan abubuwa da sharri, ɗaya mahaliccin kuma ya halicci wanda Allah subhanahu wa ta'ala cikin imani da kaddara dole an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah.
Subhanallah. Na'am.
Dole ka yarda cewa Allah shi ya samar da duk abin da kake gani mai kyau da mummuna, shi ya kaddara shi, shi ya halicce shi, shi ya nufi abin ya faru, kuma Allah ya san zai kasance kuma ya rubuta shi. Waɗannan su ne martabobi guda.
Ma'ana gudun tsoron wai kada ka ce za ka jingina abin da yake kamar na sharri ga Allah, kuma kada ya sanya ka ka fada cikin kuma wani babban laifin kenan.
Sosai. Shi yasa ai in aka duba ladabin Qur'ani da ladabin da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai, ba za ka ware sharri guda ɗaya ka ce Allahumma ya khaliqaz zina wa qatlan nufus.
Haka. Na'am.
Kaga zina mummunan abu ne, kashe rai mummunan abu ne. So a ladabi in za ka yi abin da wa Allah subhanahu wa ta'ala ba ka ce ya mahaliccin kashe rai, ya mahaliccin zina, ka kare ni daga kashe rai, ka kare ni daga aukawa cikin zina da sauransu ba.
Kaza da kaza. Na'am.
Amma cikin umumi Allahu khaliqu kulli shay, kulli shay innan alkhairu wash shar.
Komai ya shiga.
Wannan kuma an samu ladabin ne saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa sharru laysa ilayka. Amma in muka duba ayar da take cikin suratul Nisa, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin nasi rasula.
Famin nafsi.
Ɗaya ayar ta ce qul kullun min indillah. Kaga ana tabbatar da shi wa bawa saboda shi yake aikatawa, kuma an bashi kudurar da yake iya aikata ayyukansa.
Haka.
Yana da kudura kuma yana da irada a zuciyarsa da ya yi nufin aikatawa, sa'an nan yana da kudura sai ya iya zartar da abinsa, saboda aiki ba zai taɓa samuwa ba sai in an nufe shi, sai dai aikin mukra wadda za a tilasta shi ya yi ne sai ya yi ba nufi.
Haka. Haka.
To sa'an nan kuma kudura ya zama zai iya wannan aikin, a ce ɗaga sama ne, kaga ba shi da halitta, ba ta da ikon da za ta yi wannan. Don haka ko da ya yi niyyan ya yi a zuciyarsa cewa zai ɗaga wannan saman a kansa, ba zai iya ba, saboda abin ya fi ƙarfinsa. To Allah shi ya halitta maka iradar da take zuciya, shi ya halitta maka ƙudurar. Don haka a babin shi sharri, tunda hadisi ya ce wa sharru laisa ilaika, ba za ka ware sharri ka jingina wa Allah ba, tare da kuma cewa ka san shi ya nufe shi, shi ya halicce shi, kuma shi ne ladabin da aljanu suka yi, suka ce me?
Ka jingina shi.
Wa anna la nadri.
Wa anna la nadri asharrun.
Ba su ce a sharrun arada Allahu biman fil ardi ba.
Na'am.
Suka yi ladabi wa Allah, suka ce wa anna la nadri a sharrun urida biman fil ardi, sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada.
Rashada.
Kaga wajen rashadi sai suka yi me? Jingina wa Allah kai tsaye.
Na'am.
Yayin da wajen mummuna abu kuma suka ce ba mu sani ba, shin wani sharri ne aka nufa ga wanda suke bayan ƙasa?
Ake. Haka.
Lokacin da aka sa ake jefo musu taurari don su hana su abin da suka saba yi na jin maganganu da suke zuwa su ji a sama, sai su zo su laƙantawa bokaye da sauransu.
Na'am. Haka. A sama. Haka ne.
So da za a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka hijabce wannan, aka sa waɗannan taurarin ake jifan duk wanda ya nufi yin haka din.
Haka.
Istiraqus sam, suna ƙoƙarin su sato ji, sai su zo su faɗi wannan abin da suka ji na gaskiya guda ɗaya, sai boka sai ya faɗi wannan abu na gaskiya guda ɗayan, sai ya haɗa 99 na ƙarya.
Haka.
In an ji yayi gaskiya guda ɗaya, haka ne fa, shikenan sai a gaskata shi.
A ciki. Gaskiya ne.
To lokacin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wataala ya tsayar da wannan.
Allah ya kyauta.
A taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka ambata, dole bawa ya ji cewa shi Allah shi ya halicci komi. Kar bawa ya ji cewa sharri akwai mahaliccinsa, ko duhu akwai mahaliccinsa, haske akwai mahaliccinsa daban. Haka kuma irin shirkan Fir'auna.
Na'am.
Fir'auna shi ma ya shirka a babin ta'atil, har ma yake cewa me, ko da yake a zahiri ne, amma a zuciyansa ya san cewa Allah shi ne mai wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
Eh. Zulmun wa
Kenan maganar da ya faɗa cewa qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, da suka zo ana tattaunawa tsakaninsa da Annabi Musa, sai ke ce wa ma rabbul alamin.
Mm. Mm.
Kaga wannan yana inkari ne ko yana attala Allah daga kasancewansa rabbul alamin, shine Ubangiji mai mallaka mai jujjuya dukkan alamu.
Yana kore yiwuwan haka.
Yana korewa a zahiri.
Eh.
To amma shi ɗin nan yana faɗan haka wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, ya san cewa ba shine rabbul alamin ba.
Haka ne.
Kenan wani abu ne na tabajjuhi da girman kai da sauransu. Haka wani gu yana cewa ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa.
Eh.
Shi Annabi Musa yana ce mana ubangijinsa yana ta sama, gina min wani bene in hau in leka sama ɗin nan, la'alla in tsinkayo ko in ga abin bautan Musa din da yake faɗa. Yace wa inni la azunnuhu kadhiba, kai ni ina ma zaton Annabi Musa ƙarya yake mai.
Eh. Mm. Zaton.
To waɗannan ayoyin a zahirin su Fir'auna yana kore allantaka ko rububiyan Allah subhanahu wa ta'ala ga al-khalq wadda su ne al'alamun.
Mm. Na'am.
To amma muka ce a zahiri ne. To shi ma irin wannan nau'i nau'i ne na shirka a babin rububiyya.
Mm.
Banda wannan
Lalle ya yi abun nan, ya yi tsageranci sosai da girman kai, Allah ya kiyaye.
ya yi tsageranci sosai sosai.
To akar makalla, ban san abin da ya shafi su kuma nasara ba. Shin akwai wani nau'i da suke yi na shirka a cikin abin da ya shafi rububiyya? Ya kamata a fito da abun fili su ma, musamman tun da tun a da can akwai su, sannan kuma har yanzu ma akwai, kuma salo-salo, yanayi-yanayi, ko ta ina ga sunan ana zaune tare.
Tabbas. Nasara, Catholic, Orthodox da sauransu.
Eh, na'am. Mm.
Tabbas dangane da wannan, su waɗanda muka ambata shirka ne a rububiyya amma na ta'atil.
Mm.
Dan shirka a rububiyya nau'i biyu ne, akwai shirku ta'atil, akwai shirku tamthil.
Haka. Haka.
Sunan nasara yana fadawa ne cikin shirku tamthil, shine kamanta Wani Allah da Allah cikin abin da khasa'is ne, wato abubuwa ne da Ubangiji Allah mamallaki mai jujjuya lamari yake banta da su.
Na'am. Na'am. Haka.
Don haka sun kamanta Annabi Isa da kuma abin bautansu na uku, Ruhul Qudus, da Allah cikin abin da khususiyan Allah ne. Shi yasa shirku tamsil shine Nasara suka fada, musamman inda suke cewa salisu thalatha, shirkun nasara alladhina takhadhu ma'ahu arbaban.
Haka. Na'am.
Banda Allah mahalicci, Allah kwara ɗaya da kowace halitta ta san shi, to banda shi sai suka ce kuma ai Annabi Isa shine na ukun uku.
Subhanallah.
Kenan suna da wancan Allah din, suna da kuma Ruhul Qudus, sai kuma Annabi Isa shi ma sun ɗauke shi Allah ne.
Haka.
Wasu maganganunsu suna nuna cewa kamar Allah ɗin ne ya hululi jikinsa, musamman kuma da yake Allah ya nuna ƙudurarsa a lamarin halittar Annabi Isa, ta yadda mahaifiyarsa ta haife shi ba tare da mahaifi ba, ba shi da uba.
Eh. Haka ne.
Wannan yasa sai suke jin ah to dan Allah ne. Shi yasa sun yi wannan abin din, shi ma sun yi wannan katobarar. Nasara suka ce Almasihu ibnullah, suka ce ai ɗa ne na Allah. To ta wannan fagen kenan, in kwa ɗa ne na Allah ya samu siffan mahaifinsa.
Haka.
Allah kuma subhanahu wa ta'ala mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah, mattakhadha Allahu sahibatan wala walada. Ayoyi da yawa wanda suke kore.
Na'am.
Qalu ittakhadha Allahu walada subhana huwal ghani. Me yasa ake rikon ɗa? Saboda buƙata, buƙata. To Allah kuma shine cikakken mawadacin da baya da wata buƙata. Yanzu kamar ni, kamar kai, la Allah za mu iya bukatan yaron ko ɗa tun a wannan lokacin, ko kuma idan muka kai mai mataki na tsufa sai ga wasu abubuwan ba za ka iya su ba, amma ɗanka ya maka su.
Haka.
Shi yasa bayan Allah daga cikin annabawansa suke cewa mai fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya.
Yarithuni wa yarithu. Annabi Zakariya kenan ba.
To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce huwal ghani qalu ittakhadha Allahu walada subhana subhana. Wannan magana ta yi girma. Shi yasa Allah yake cewa takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda.
An da'aw an yattakhidha walada.
Cikin waɗannan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sammai da ƙasai sun yi kusa su kekkece su tsatsage saboda an yi babbar magana.
Subhanallah.
Sun ce Allah ya riƙi ɗa, wanda bai dace ga Allah mai rahama ya riƙi ɗa ba. Duk abin da ke cikin sammai da ake da su guda bakwai da ƙasai guda bakwai sai sun zo wa Allah suna bayin Allah. Don haka Annabi Isa shi yasa tun da farkon lamari ya ce inni Abdullah atani alkitaba waj'alni nabiyya. Shi ba Allah ba ne. Wannan shine gaskiyar lamari kan Annabi Isa. Da Allah yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wanda suka yi haka sun kafirce, sun samu shirka cikin rububiyya. Wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun. Idan ba su hannu ba dangane da faɗin wannan magana ta kafirci, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Allah ya ce waɗannan kafirin sai azaba mai raɗi ta shafe su. Saboda Allah mai rahama ne, saboda Allah baya rufe ƙofa wa bayansa, sai ya ce musu afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Masu cewa Allah ya riƙi ɗa ko kuma allolin guda uku ne, Annabi Isa na ukun ukun ne, ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafaransa ba, bayan kuma Allah mai gafara ne mai rahama. Kenan sai a ce wa jama'a ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah.
Asrafu ala anfusihim.
Wato duk laifin da mutum yayi, in dai gabanin ya mutu ya tuba ya gyara, to inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa al-ghafurur rahim.
Haka.
Sai ya zama shirkan su ma Nasara da suka ce allolin guda uku ne kuma Annabi Isa shine na ukun ukun, shi ya shiga cikin shirku tamsil, saboda sun ɗauki kwatanta Allah da halittansa.
Na'am, ma'ana kwatanta. Na'am.
Sun ɗauki wasu abubuwa na rububiyan Allah, na khasa'is na Allah, na cewa shine mahalicci, shine mai mallakan halitta, shine mai jujjuya lamarin halitta, sun bawa Annabi Isa, sun bawa Ruhul Qudus.
Gaskiya ne. Masha Allah. Alhali kuma laisa kamithlihi shay.
Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Allah ya kiyaye. To akar makalla akwai wani ɓangare shi ma din da har ila yau yana da alaka da shirka a cikin abin da ya shafi shirka babba, kuma akan abin da ya shafi tauhidul rububiyya, shine wato bautan kaburbura.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan abu Allah ya tsare mu, abu ne wanda yake an jarabci al'ummar musulmi. Kafin su kuma dama waɗanda suka gabata dama sun kasance akan abubuwan da suke kenan, har manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisai daban-daban yake tsoratar da mutane akan haka.
Kama ya isa al-kuffaru min ashabil qubur.
To malam me zai ce akan wannan?
Tabbas kamar yadda ka ambata, lallai wannan fitinar ta yi tsanani kuma ta fankama, ta ƙara girma musamman a shekaru na ƙarshe-ƙarshen nan.
Na'am.
Kuma a cikinta in ka duba za ka ga cewa akwai nau'ukan shirka guda uku ɗin duk suna samuwa ciki.
Subhanallah. To.
Shirka a rububiyya, a lamarin kabari abu ne a fili.
Na'am.
Shirka wato a uluhiyya, a lamarin kabari, wato a haɗa Allah da waɗanda suke kwance cikin kabari matattu wajen roƙonsu.
Haka.
Kaga roƙo nau'i ne daga cikin roƙon ibada, ko istighatha, neman agaji a fitar da kai daga matsatsi da kake ciki. Wani fa faɗuwa zai yi, maimakon ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ya kira sunan Allah ya ce ya Allah, a lokacin da yake bukatan a agaza masa, wanda ba wanda zai iya agaza masa a wannan lokacin sai Allah shi kadai. Wa tawakkal ala alhayy allazi la yamut.
Na'am.
Allah yana ce ka dogara ga rayayen da baya mutuwa, amma a lokacin sai ya ce ya Hussein, ya Hussein, ko ya ce ya Sidi Abdul Qadiri, ko ya Shehu da Bello, ko Fulaninmu da mutanenmu haka zaka ji ana faɗan wannan.
Subhanallah. Mm. Gaskiya ne.
Haka kuma ana zuwa jikin kaburburan ana musu sujjada, wanda duk wasu nau'uka ne na shirka a babin uluhiyya.
Haka.
Haka kuma a babin asma wa sifat. Kenan fitinan kabari da fitinuwa daga kabari duk nau'ukan shirka guda uku, sawa'un a rububiyya, sawa'un a uluhiyya, sawa'un a tauhidul asma wa sifat, duk ana samun su a ciki.
Na'am.
Me ke nuna ana samu a babin wato uluhiyya shine wasu suna riya cewa anna arwahal auliya, irin waɗannan mutanen suna riya cewa ai rayukan waliyan nan da suke kwance cikin ƙasa, rayukan a'imman nan, rayukansu bayan fa sun mutu ba sa iya komi wa kansu, idan kuda zai bi ta jikinsu ba su iya kaɗe shi ba, ko ta jikin kabarinsu.
Eh. Haka. Mm.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub.
Haka. La yastanqidhuhu min. Mm.
Ba zai iya komi wa kansa ba yana cikin kabari, amma kuma mutane suna kudurta cewa zai iya musu wani abu, har ma kuma suna nema daga wajensa.
Mm.
So mutum ya sa a ransa cewa rayukan su waliyan nan ta tasarraf ba'da al-maut fa taqdi al-hajat, har ma za su iya bayan sun mutu wai har za su iya biyan buƙata waɗanda suka nemi bukatun daga wajensu.
Mm. Mm.
Wa tufarrijul kurubat, bakin ciki da mutane suke ciki, wai wadda ke cikin kabarinsa wai zai iya yaye musu.
Mm. Hmm.
Wa tansuru man da'aha, idan har mutum ma ya roƙe su wai za su iya taimakonsa. Mutum duk ya sa irin waɗannan ma'anonin a zuciyarsa. Wa tahfazu man ladha bi himaha, idan mutum ya zama ya fake wa kabari wai zai iya yaye masa matsalolinsa, zai iya kiyaye shi.
Na'am.
To dai irin waɗannan aƙidodin duk suna da alaƙa da shirka dangane da waliyai, kuma a babin rububiya, kamar yadda kuma ne ishara cewa na uluhiyya yana samuwa, wadda za mu ba da misalai a kansu, wanda su ne hadisin da ka yi ishara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anatullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, suna zuwa su yi sujjada a kabarin ko su fuskanci kabarin, wadda ayyuka ne nasu, wadda kuma shirka ne daga cikin shirka a babin wato uluhiyya, kamar yadda kuma irin abubuwan da na ambata su kuma shirka ne a babin rububiyya.
Gaskiya ne. Bayanin zai zo daga baya. Mm. Na'am. Qubur anbiya'ihim. Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. To, akar makalla, wannan ina tunani ko akwai wasu misalai da za ka bayar musamman ga waɗannan da kake magana akan limamai masu harkar wato ibada a kaburburan limamai haka da sauransu. Abu ne da ya yaɗu a wannan lokaci. So ko akwai waɗansu kalmomi haka da sukan faɗi, don wasu mutanen sukan yi mamaki su ji cewa ai ba a haka, ƙila mutane ne ba su fahimta ba. To shin abin hakan nan a waƙi yakan faru sosai? Akwai wasu dalilai da muke da shi misali?
Sahih.
Na'am.
Tabbas wannan mas'ala dangane da a'imma, yawanci in an yi maganan a'imma ana magana ne kan 'yan shi'a da suke cewa suna da limamai, wasu su ce limamai shida kamar Ismailiyya kenan, su suna ce limamansu sun kare ne akan limami na shida.
Na'am. Na'am.
Su ma wato ɓangare ne na imamiyya. Akwai kuma wanda abinsu ya wuce haka ya kai har 12, wato 'yan shi'an limamai 12 kenan.
Eh. Haka.
To dai da sauransu. To waɗannan mutanen su ma idan aka duba abu biyu, waƙi'insu da mu'amalolinsu da kaburbura a waƙi'ance a garurukan musulmai a duniya, za ka ga cewa tun farko su ne suka ɗauko fitinan girmama kaburbura da kuma ta'atilin masajid.
Haka. Mm. Mm. Haka.
Harkan kaburbura, girmama su da zuwa a yi ta kuka jikin kabari ana ta Wasu abubuwa ana sujjada, ana neman kabarin ya yaye wa mutum wasu bala'o'i da fitintunu da sauransu. Haka kuma da wasa da sallah da sakaci da lamarin sallah.
Haka.
Wallahi ya ishe mu misali, in dai mutum ya taɓa zuwa Makka ko Madina zai ga a lokacin ana ƙoƙarin sallah, wasu jama'a su kuma lokacin suke ƙoƙarin fita daga masallaci.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
Ana ƙoƙarin sallah fa ba wai mace mai haida ba, a'a, shi da matarsa kawai ga suna ta fita daga haraba, saboda su masallaci ba shine damuwansu ba.
Suna fita. Ƙwarai.
Za a gansu kuma a jikin kaburbura, sawa'un kabarin Baki'i ko kuma wasu kaburburan daban. To dai yan harkar limaman nan in muka duba waƙi'insu a ƙasashensu da kuma ƙasashenmu ma, irin waɗannan mutane da suke fitinuwa da lamarin kabari, kaga an je an sa wasu furanni, an yi shimfiɗu, an yi waye, duk mun san kaburburansu.
An sa fulawoyi, an yi shimfiɗu wanda ana zama gurin. Akwai hotuna ma da suke yawo a makalla a irin su Facebook ɗin nan da WhatsApp, zaka ga manyan malamansu a tsakiyar kaburbura suna sallah.
Suna sujjada suna yi.
Musamman ga ƙasashe irin su Iraki kuma can guraren Karbala da guraren su Masar, ga wanda ya je duka abin ina tunani
Inna lillahi. Wallahu almusta'an. To wannan kaga ta fiskan waƙi kenan. To kuma wani abu da zai ƙara nuna mana cewa fa sun faɗi warwas a babin ta haƙiƙin tauhidin rububiyya da uluhiyya da asma wa sifat, idan muka karanta littattafan su.
haka eh. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shirka da muke magana a babin rububiyya, in ka karanta littafin yan Shi'a zaka samu har ma Imam din ma suna iya kiransa da rabbu.
Subhanallah.
Lafazin rabbu fa da muke magana, rabbu rububiyya, wanda muke cewa rabbu yana kunsan allazi yakhluqu khalqahu wa yurabbihim wa yamlikuhum wa yudabbiruhum.
Eh.
To lamarin har lafazin rabbun suna bawa Imam. Bari mu ji wata magana daga cikin maganganunsu wadda suke ƙarya wa Ali bin Abi Talib radiyallahu an, wanda ya zo cikin littafin su Mir'atul Anwar a shafi na 59.
Na'am. To. Na'am. Na'am.
Wannan littafin da nake karantawa shahararren littafi ne da ya tsaya musu a wuya a wannan zamani, saboda duk abubuwan da ya kawo ya koma littattafansu ne ya ɗauko ya ce to ai gashi kun ce kaza a nan, to wannan ɗin kuma ya ci karo da aya kaza, sai ya kawo aya, ya ci karo da hadisi kaza.
Na'am. Eh.
Wani abu da da suke yi na ƙoƙarin ɓoɓɓoye littattafansu, sai ya zama malumanmu alhamdulillah da Allah ya sa suka samu littattafan nasu, sun kama su da abin da yake cikin littattafansu. Ala haddi qaulihim min famika udinuk, zan kama ka ne da abin da ka faɗa da bakinka, abin da ka tabbatar da shi a littafinka.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
To a cikin Mir'atul Anwar, sa'an nan mai Basairud Darajat Saffar shi ma ya kawo wannan magana da zan kawo, cewa wai Aliyu radiyallahu an sun ce wai ya ce ana rabbul ardi alladhi yaskunu al-ardu bih.
Eh. Subhanallah.
Ka ji wannan lafazin fa, ana rabbul ard. Idan aka tambaye ka man rabbus samawati wal ard, qul man rabbus samawati wal ard, qul illah. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Domin rabbu din ya ƙunshi khalqu, ya ƙunshi mulku, ya ƙunshi tadbir. To har lafazin rabbu din gashi suna cewa me, wai Aliyu ya ce, wanda ƙarya suka masa, ana rabbul ardi, ni ne ubangijin ƙasa, wato ni na samar da ita, ni nake me mallakanta, ni nake jujjuya ta. Shi yasa ƙarshen maganar sai ya ce allazi yaskunu al-ardu bihi, ai ni ne ubangijin ƙasa wanda ƙasan take nitsuwa da riƙewa na.
Subhanallah.
Wato ƙasa ta zama an tami da bihim, bata zama tana karkata tana jefar da mutane tana aukar da su cikinta ba, ta zama sakina haka ta kamu ta abin nan. Wai shine ubangijin da yake riƙe da ƙasa. Kaga wannan ƙarya ne, wannan munaqaba ne, warware me ayoyi ko kuma ƙaryata ayoyi ne da kuma warware tauhidin rububiyya.
Kaga wannan mummunan magana ce.
Sa'annan kuma hasha Ali bin Abi Talib radiyallahu an ya kula hadha, wannan yana cikin iftira'i da ƙarerayi da suke yi wa a'imma, wadda ala ra'sihim kuma shine Ali bin Abi Talib.
Gaskiya ne. Wannan ƙarerake.
Wannan dangane da wannan kalmar kenan.
Subhanallah.
Sa'annan akwai wasu misalai wanda za su nuna sun faɗi warwas kamar yadda na ambata a wannan babin. Yana daga cikin faɗin su, inna dunya wal akhirata kulluha lil Imam yatasarrafu biha kaifa yasha.
Haka. Wannan shi ma cikin littafin su ne.
Cikin littattafan su.
Na'am.
Wannan magana in kana so ka ganta, ka karanta littafin Kafi, shaharar littafin su Kafi, wanda shine littafin da ya fi kowanne matsayi a wajensu.
Na'am. Na Kulaini ɗin nan ko? Haka.
Ya kulla babi cewa babu annal arda kullaha lil Imam, sunan babin kenan. Babin da ke magana cewa wannan ƙasar da kake gani dukkanta na imami ne, ba na Allah ba ne.
Ba na Allah ba. Allah ya kyauta.
Nasa ne shi ya mallake ta, nasa ne shi yake tasarrufi cikin ta yadda ya ga dama. Shi yasa sai kawo wata riwaya daga Abu Basir, daga Abu Abdullah alaihi salam, kala ya ce ama alimta anna dunya wal akhirata lil imami Yada'uha haythu yasha wa yadfa'uha ila man yasha ja'izun lahu dhalika min Allah. Yace baka sani ba ne, wannan duniyan da lahira wai dukkan su na Imam ne, yana ba da ita ga wanda ya so, yana kuma tunkuɗe ta, wa yadfa'uha, yana tunkuɗa ta, ila man yasha, zai ba da ita ga wanda yake so, zai tunkuɗa ta zuwa ga wanda yake so, kuma ja'izun lahu zalika min Allah, wai Allah shi ya halatta masa yi haka.
Haka. Eh, haka. Allah ya kyauta.
To kaga wannan shi ma warware menene? Warware tauhidin rububiyya ne.
Rububiyya.
Kuma ƙaryata irin waɗannan wato da ayoyi da hadisai abu ne da duk wanda yake da ɗan ƙaramin ilimi a cikin Alkur'ani, yake ɗan ƙaramin ilimi cikin hadisai, ya san ayoyi da zai kawo don ya warware irin waɗannan aƙidu.
Na'am.
Walillahi mulku samawati wal ard wa ma fihin.
Sosai kuwa.
Kaga Allah ya ce nasa ne, mallakan samai da kasai nasa ne, don haka ba na wani ba ne balle ya ce shi yake tasarrufi ciki.
Na Allah ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Cikin kurakuran su manya manya a babin tauhidin rububiyya da kuma shirkan su a wannan babin, isnadul hawadithil kauniyya ila al-a'imma, abubuwan da suke kasancewa a cikin sama da ƙasa a duniya da abin nan, sai su ce wai a'imma su suke yi.
To alhamdulillah. A malam, ina ganin cewa ya kamata mu ɗan je ɗan gajeren hutu, alabushi daga baya a dai kan waɗannan abubuwa da su ma'abota limaman nan 'yan Shi'a kenan suka ƙirƙira kuma suka sa a cikin littafansu. Idan mun dawo Allah da sai mu ɗora daga wannan da kake ambata yanzu insha Allah.
Barakallahu fik.
A jama'a masu kallo da sauraron wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici, ina gani a nan ya kamata mu ɗan dakata, daga baya za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.